Mai kama da abin nan da Bahaushe kan ce wai idan ruwa ya ɓaci sai kwarawan asali. A karan farko shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron majalisar magabata ta ƙasa mai kunshe da tsaffin shugabannin ƙasar nan tun bayan hawan sa karagar mulki tsawon watanni 14 da suka gabata.
Ita wannan zanga-zanga da aka yi baki ɗaya, za a iya cewa ba ita ce mafita ba. Mutumin da ya zo ya shiga zaɓe, ya ɗau dukiya ya bayar, ka bi abin da zai taimake ka ko zai cece ka ba. Ba yanda za a yi kai ta zanga-zanga sai kallon kamar ɓata lokacin kake. Haka zanga-zanga da aka yi, zan iya cewa ta tasiri, zan iya cewa ba ta yi tasiri ba.
Mun ji mutanen gidan Sanata Rufa'i Hanga suna ƙoƙarin cewar ba su ne suka hana gabatar da shirin kacici-kacici ba wanda Honorable Dahiru Ahmad Mai Huddadu yake gabatarwa, kamar yadda muka ji daga bakin wani wakilinsu da suka turo, Nura Mai Ƙarfi.
Kira ga 'yan adawa da su fito su baro waccan jam'iyya ta APC wanda suke a ciki, su to su mara wa Dr. Ado Abdu Bichi baya domin ya zama ciyaman. Shi kaɗai ne wanda zai iya fitar da su daga wannan kangi da suka fada na rashin gada da matsalolin da suke fuskanta a nan yankin.
Audu Ciranci, kun gama ɗora tsohon sarki a gada kama bala, yanzu ka dawo kan zancen gwamnati da shinkafa. Wa za ka kai kara? Shinkafan nan ta 'yan Islamiyu ce tun daga cikin birni zuwa tsangaya. Ni kaina akwai fayil ɗina na mutum 270, kuma idan ana musu a ritsa ni, fayil ɗin yana na ofishin gwamnati.
SA garkuwar gwamna Abba Gida Gida, Hajiya A'in Jafaru Fage, jakadiyar Sarki Sunusi Lamido Sunusi, duka dai a cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu sauraro, assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Watoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron majalisar magabata ta ƙasa a karan farko tun bayan hawansa mulki tsawon watanni 14 da suka gabata. Kuma daga cikin mahalarta taron sun hada da tsaffin shugabannin ƙasa huɗu, Malam Muhammadu Buhari, Goodluck Ebele Jonathan, sai kuma Abdulsalam Abubakar da kuma Janar Yakubu Gowon. Cikin wani lamari kenan mai kama da abin nan da Bahaushe kan ce wai idan ruwa ya ɓaci sai kwarawan asali, la'akari da halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki, musamman bayan numfasawa daga zanga-zangar da ta gudana. Ko da ke zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu takamaimai ɗin abubuwan da ganawar tasu ta kunsa, sai dai wasu na ganin ba ta rasa nasaba da batun matsin tattalin arzikin da 'yan ƙasar nan ke kokawa da shi da ya haifar da gagarumar zanga-zanga. Zanga-zangar kenan da wasu 'yan ƙasar nan ke bata fassara da sunan ta biya buƙata ko akasin haka, kamar yadda tsohon ɗan takarar gwamnan Kano, Excellency Bala Muhammad Gwagwarwa, ke ganin matakin da al'umma suka ɗauka ba shine mafita ba, domin ba wai ga iya shugabanni ne kaɗai ya kamata a ce an ɗora wa laifin taɓarɓarewar al'amura a ƙasar nan ba. Wato dai haka lamarin yake a wajen talakawan da ake mulka, wanda yake ganin gwado ne kawai da baya jin warin jikinsa.
Ita wannan zanga-zanga da aka yi baki ɗaya, za a iya cewa ba ita ce mafita ba. Ni yayin da nake kallon al'amarin nan, wanda na sha faɗa tun lokacin ina takara, na faɗa, na faɗa, laifin nan gabaki ɗaya laifinmu ne duk 'yan Najeriya, da shugabannin da kuma talakawa. Mutumin da ya zo ya shiga zaɓe, ya ɗau dukiya ya bayar, ka bi abin da zai taimake ka ko zai cece ka ba. Ba yanda za a yi kai ta zanga-zanga sai kallon kamar ɓata lokacin kake. Haka zanga-zanga da aka yi, zan iya cewa ta tasiri, zan iya cewa ba ta yi tasiri ba, saboda ina ganin har yanzu ba mu shirya akan muna da buƙatar a samu sauyi a wannan ƙasar tamu ba.
Amma kalli irin abubuwan da shugaban ƙasar ya gabatar, musamman a yayin jawabinsa. Baka kallon ayya cewar watakila an ɗauko hanyar magance wannan kukan?
Eh to, ina masa uzuri saboda shekara ɗaya yayi, kuma duk abin da zaka yi wa ɗan adam, magana ce ta Najeriya, jihohi 36, local government 774, sai ka yi wa mutum uzuri ka bashi ya shiga shekara ta biyu, sannan a wannan lokacin ne zaka iya sa shi akan sikeli. Maganganun da ya faɗa ya faɗa, amma babban abin da zake so ka gane shine, shin shi kaɗai ke tafi da mulkin nan ne a Najeriya? Na ɗaya dai akwai gwamnoni, na biyu akwai 'yan majalisu na ƙasa, majalisu guda biyu, da senators da members House of Reps. Kowa akwai ikon da dokar ƙasa ta bashi da ya amfani da wannan. To ana yi, kowa ya tsaya ya sa tsoron Allah cikin zuciyarsa akan wannan al'amarin. Ta haka maganganun da ya faɗa na maganar sha'anin noma, ai na ga wasu jihohin sun fara, kamar jihar Yobe na ga ta sun sai kayayyaki na noma sun raba, kamar Nasarawa da sauransu, na ga sun fara. To babban abu da zai iya gyara wannan al'amari gabaki ɗaya, gwamnoni sai sun dawo, kowa ya tsaya ya tsare gidansa, ya tsare al'ummarsa, ya tsaya ya musu adalci.
Tsohon majin jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar gwamnan Kano, Excellency Bala Muhammad Gwagwarwan, yana faɗin hakan ne da za mu ɗauki kalaman Honorable Awwal Yalo mai Tarauni, musamman da ayo ya biyo sauran waɗansu kalaman hadimin sanatan tsakiyar Kano Hanga akan dambawar rikicin siyasar da ke faruwa tsakaninsu da ahalin siyasar gidan AA Zaura.
Mun ji mutanen gidan Sanata Rufa'i Hanga suna ƙoƙarin cewar ba su.
Su ne suka hana gabatar da shirin kacici kacici ba wanda Honorable Dahiru Ahmad Mai Huddadu yake gabatarwa a kafofin yada labarai, kamar yadda muka ji daga bakin wani wakilinsu da suka turo, Nura Mai Karfi. To muna so mu gaya musu cewar tunda Honorable Dahiru Ahmad Mai Huddadu yake gabatar da shirin kacici kacici a kafofin yada labarai, sai da ya ɗauki watanni kimanin 7 ana gabatar da wa'annan shirye-shirye a kafofin yada labarai, kotu bata taba dakatar da shi ba, sai da shi sanatan Kano ta Tsakiya, wato Rufa'i Sani Hanga, ya kai ƙara kotu, wanda kotu ta yi amfani da wannan dama ta dakatar da dukkan wani shirye-shirye na kacici-kacici da shi Honorable Dahiru Ahmad Mai Huddadu yake gabatarwa a kafofin yada labarai. To da wannan ne yasa aka dakatar da shirin kacici-kacici wanda aka saba rabawa al'ummar jihar Kano abinci, abin da ya shafi taliya, shinkafa, makaroni da kuma kuɗaɗe. Abin da muke so mu gaya wa shi Nura Mai Ƙarfi da ma mutanen gidan Rufa'i Sani Hanga shine da ba su je sun shigar da ƙara kan cewar a dakatar da wannan shirye-shirye ba, da yanzu haka ana gabatar da wannan shirye-shirye a kafofin yada labarai.
A yayin da Honorable Awali Yalo mai taronin ke waɗancan kalamai masu kama da na mai da kora a da'irar siyasar Kano, don haka kowa da irin kiwon da ya karɓe shi. A cewar Dattijo Musa Magaji Gausu da ke mika saƙon godiya da jinjina musamman ga jagororinsu na Kwankwasiya a yunkurin da suke na samar da maslaha tsakanin 'yan jam'iyyar NNPP.
Kira ga jagororinmu da shugabanninmu da a ci gaba da tallafawa al'umma 'yan jam'iyya. Mai girma gwamna, muna godiya a tare da kai da mataimakinka, ainihin Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da ainihin national jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙungiyarmu ta Kwankwasiya Concern Organization, mun gode Allah, tafiyar da muka yi Abuja kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ta inda muka zauna muka tattauna muka yi shawarwari a tsakaninmu da 'yan majalisunmu na tarayya da sanatoci da jagora baki ɗaya kan yanda za a fito a fuskanci haɗin kai a wannan jam'iyya tamu, mu daina sukan kanmu a gidan rediyo, ɗan wancan bai kamata i taɓa ɗan wancan ba a kafofin yaɗa labarai. To alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, haɗin kai ya fara tabbata ta inda jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ainihin mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan al'umma, gwamnan talakawa, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, inda a jiya aka sahale cewar duk wani kantoma na jihar Kano zai iya fitowa ya nemi kujerar da ike kai. To wannan ba ƙaramin abin nasara ba ne a ainihin abin da muka sa a gaba na haɗa kan ɗan jam'iyyar NNPP mu zamo tsintsiya maɗaurin mu ɗaya.
Dattijo Musa Magaji Gausu kenan, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Kwankwasiyar kenan da tuni aka ji yadda mabiyanta a nan Kano suka soma shelar tallata hajar gwanayensa a takarar kujerar shugabancin ƙananan hukumomi, wanda koda daga karamar hukumar Dawakin Tofa a shirinmu da ya gabata kun ji yadda Honorable Awwal Dahir Babadan Bazau ya ziyarci ofishin jam'iyyar NNPP domin mika takardar shaidarsa ta gani ina so a waccan takara. Har ma jim kaɗan da gabatar da jawabinsa ne sai shugaban jam'iyyar NNPP karamar hukumar, Honorable Abdullahi Uban Iya da Wanau, shi ma ya gabatar da jawabinsa na godiya kamar haka.
NNPP Najeriya, Kano, Kano ta Arewa, Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, Dawakin Tofa, majalisar jiha a ACP ga ACP ga ba mu kai. Duk abubuwan da za a tattauna bisa ga yanayin lokuta an riga an faɗa a gurin nan. Abin da zan da karawa, kamar yadda aka umarce mu mu ci gaba da yi a local government yanzu da mazaɓu, mu je mu ci gaba da zakulo mutane 'yan dangwale, ba shugabannin ba, a je a ci gaba da kwantar musu da hankulan. Lokacin zaɓe ya yi, ba wahala, za mu yi abin da za mu ga mun kai ga nasara. Kiran da nake da wayannan 'yan kwamiti da wannan ɗan takara da ya kawo takardar neman takarar nan, a shiga lungu da sako na Dawakin Tofa, in za a hada da har makotanmu ma na kusa kusa, a hada a ci gaba da kwantar musu da hankali da neman kuma goyon bayan su da addu'a. Duk wannan abin da za a yi, addu'a ita ce. Allah ya riga ya duk abin da zai, sai dai kawai addu'a da za a ci gaba da yi, Allah ya tabbatar mana nasara, abubuwan kurakuran da suke ciki Allah ya kawo mana da su.
Sai dai da alama wancan taron zuwarcin takarar kujerar shugabancin karamar hukumar Dawakin Tofan da shugaban jam'iyya Honorable Abdullahi Uban Iya da Wanau ɗin ke waɗancan kalamai ya samu armashi, musamman idan aka bi sauran kalaman matashi Saddam Hussein Dahir Dambazau, wanda ke cewa ai dama da mai kama ake kota, don haka yake kira ga jagororinsu na jam'iyya su yi wa al'ummar karamar hukumar adalci.
A yau wannan taro da aka yi na wannan takarda da aka kawo uwar jam'iyya ta karamar hukumar Dawakin Tofa, muna kira ga jagorori na karamar hukumar Dawakin Tofa su tsaya su yi wa al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa adalci da 'yan Kwankwasiya. Wannan bawan Allah, wannan takara da ya fito, ya fito ta ne saboda al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa. Babban dalilin sana cewa zai zo ya nemi wannan kujera, ba shi da buri da ya ga al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa da wanda suka taimaki wannan jam'iyya. Su waye suka taimaki wannan jam'iyya? Matasan karamar hukumar Dawakin Tofa su ne suka bautawa wannan tsari. Wannan dalili yasa suka yi ta kiraye kiraye da wannan bawan Allah ya zo ya nemi wannan kujera ta karamar hukumar Dawakin Tofa. Kuma cikin hukuncin Allah gashi yau ya zo ya kawo wannan takarda ba, insha Allah za mu samu nasara. Wannan karamar hukumar Dawakin Tofa za a kawo mata canji mafi alkhairi.
Amma kana ganin al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa suna tare da shi 100%?
Ina, ai duk inda ka zaga karamar hukumar Dawakin Tofa, kowace mazaɓa 11, magana Honorable Awali Dashir Baba Dambazau ake yi. Yanzu akwai wani tambishi, wani alkawari da yau karamar hukumar Dawakin Tofa, da zara an samu nasara, kasuwar Kwakwaci za mu mai da ita ta zamani, kuma za mu taimaki al'umma na karamar hukumar Dawakin Tofa.
Kuma da yake fage ne muka buɗe kai tsaye na tallata hajar 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin jihar Kano da matashi Saddam Hussein Dahir Dambazau wan ɗin ke faɗin hakan, da haka tamkar batu ne kawai na in baka yi ba waje duka dai daga shiyar arewacin Kanan, cikin kalaman matashi Falalu Umar Karari, shi ma da ke shigowa ɗauke da tallan hajar tasa gwarin zuma farar saƙa.
Kira ga 'yan adawa da su fito su baro waccan jam'iyya ta APC wanda suke a ciki, su to su mara wa Dr. Ado Abdu baya domin ya zama ciyaman. Shi kaɗai ne wanda zai iya fitar da su daga wannan kangi da suka fada na rashin gada da matsalolin da suke fuskanta a nan yankin.
To ku tun da kuke mulkin, me yasa a baya ba ku zo kun yi gada?
Ai a lokacin da muke yi a baya, ka san aikace aikace gangarowa suke. Allah bai sa sun kai ga sun gangaro ba. Yanzu ko duk inda da za a yi a da an yi, yanzu mu nan idan aka zo za a ci gaba da yi. Shi fa wannan wanda na gaya maka dan adawa da ya ce zai zo, sama da shekara 3 ya kawo signboard ya kafa, a madadin zai zo ya masa aikin gada, bai zo ya masu ba. Bayan haka wannan gari an taba zuwa aka gina masu bohol mai kai shida, daga ƙarshe har ruwa ya fara zuwa aka zo aka kwance shi aka kai shi wani garin. Bayan haka duk garin nan babu inda garin da yake ya kai wannan hanyar wanda ba su da wutar lantarki, ba taba ganin hasken wutar lantarki ba fiye da wannan hanyar. Kaga ko dan sun baro wancan jam'iyya, tunda ba taimakon sa ake, sun baro domin su mara Dr. Ado Abdu baya domin ya zama ciyaman. Muna da tabbacin cewa idan har ya kai ga nasara, in Allah ya soya da wannan yanki zai fita daga wannan yanayi da yake ciki. A madadin mai girma gwamna da SSG, sakataren gwamnati, da dan takara ta Dr. Ado Abdu Bichi, muna mika saƙon ta'aziyya ga ibtila'in da ya faru a santar Komau sanadiyar rashin gada da ya ci mutane guda uku.
A yayin da matashi Falalu Umar Kararin ke waɗancan kalamai ne, don haka ku zo mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotsan Malam Yahaya Muhammad, shi ma da muka jiyo shi na haskawa al'umma nagartar Honorable Mustapha Muhammad Tinubu da suke ganin ya kamata al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso su fito domin mara masa baya a zaɓen ƙananan hukumomi.
Ita siyasa, kamar yadda kowa ya san yadda ake yin siyasa, ba wani abu ba ne siyasa illa mu'amala. Idan har mutum zai mu'amalanci mutane, ya yi tafiya da su, kowa nasa ne, da wanda ya zo gurinka da wanda bai zo ba, kowa kana tafiya tare da shi. Wannan shine siyasa, mu'amala da zamantakewa ta mutane. Kuma wannan abu da nake lissafa maka yana ɗaya daga cikin halaye shi Mustapha Muhammad bai shekara, kamar yadda ya fito yake neman takara, babu yadda za a yi. Idan har ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to dutse ya taka. Ita siyasar nan yanzu, musamman tafiya da ake yi a ɗariƙar Kwankwasiya, ba fa kuɗi ake tarawa ba. Don duk wanda yi Kwankwasiya daga kafawar gwamnati zuwa yanzu, akwai wanda ya kashe kuɗi ya fi miliyan nawa, kuma har yanzu bai samu ₦10 a ciki, bai kuma damu ba.
Mutane da dama sun fito wannan takara, menene bambancin shi wannan ɗan takara da sauran?
Shi bambancin ita local government, siyasa a local government har abada so ake a gina local government ta zama ta tsaya akan ƙafafuwanta, local government ta samu ci gaba, a kawo local government ci gaba. Kasancewarsa injiniya, akwai ayyuka da dama wanda injiniyoyin ne za su. Na farko, ko da Allah ya bashi wannan kujerar, idan har aka zo ayyukan da za a yi, muna da yaƙinin cewa aikin da za a yi a Kumbotso za a yi aiki mai inganci, saboda injiniya ne ba da wannan aiki.
Ba wai ga iya Malam Yahaya Muhammad ɗin ne kaɗai ke zuwa da irin waɗancan kalamai ba, ka ni kenan da irin wacce ke fita daga bakin Hajiya Nabila Ibrahim, ita ma da ta bayyana domin ƙarawa da bansa makuba.
Wannan taro an shirya shi ne saboda muna so ɗan takararmu Alhaji Mustapha Tinubu. Shi mutum ne mai amana, mutum nagari, mutum mai taimako, kowa ya san shi. Saboda haka hatta maƙiyinsa sai dai ya faɗi alkhairinsa. To wannan dalilin yasa muka jawo shi, muke so duniya ta san shi, muke so al'umma su zaɓi mutum nagari. Kar si batun kuɗi, batu ne ake na cancanta. Mu kuma mun san ya cancanta. A matsayin mu na mata, muna so mata su fito kwansu da kwarkwatarsu su kada mishi ƙuri'a lokacin zaɓe idan Allah ya kai mu, saboda muna so ya kawo canji, a taimaki mata, a basu sana'a, a taimaki yara marayu, duk wanda yake buƙatar taimako, kuma zai kawo ci gaba a wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso insha Allah, kuma muna ganin akwai nasara.
Ta kike da tabbacin cewar zai yi abin da ke?
Duk wanda ya san shi ya san shi mutum ne nagari, kuma mutum ne mai taimako, mai tausayi. To irinsa ake buƙata a cikin 'yan siyasa, su koyi da halayyarsa. Na gaya maka wannan qualities din nashi shi yasa muke so Allah ya bashi matsayin ciyaman na karamar hukumar Kumbotso Local Government. Ku fito kwanku da kwarkwatarku ku zaɓe shi. Insha Allah muna da tabbaci zai fito, zai yi aiki kamar yadda ya alkawari tsakaninsa da Allah.
A gabar da Hajiya Nabila Ibrahim ɗin ke faɗin hakan ne da yake mun buɗe ƙofar 'yan kallabi a da'irar siyasar Kano, don haka za mu ɗauki kalaman Hajiya Hannatu Abdulkadir No Shekin, ita ma da ta bayyana ɗauke da tallanta ta hajar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil da take ganin da sabon gini gware yaɓe a kujerar shugabancin ƙaramar hukumar.
Godiya ga jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ce ya sahale kantomomi su fito takara. A madadin matan jihar Kano muke kira ga kantomiya Bilkisu Indabo ta ƙaramar hukumar Wudil, lalle ta fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil, saboda ta dace, ita ake yayi, ita 'yan Wudil suke yayi, saboda irin aikace-aikacen da ta yi a ƙaramar hukumar Wudil. Ba a taɓa kantomiya irin Bilkisu Indabo ba, saboda mun zaga duk mazaɓin, babu inda Bilkisu Indabo ba ta yi aikace-aikace ba. Ta ɗauki yara guda 200 ta tura su karatu Northwest University, ta ɗauki matasa ta je su je su yi training na sojoji da 'yan sanda, ta ɗauki mata ta yi musu empowerment, ta zo kuma sakatariya ta gyara, sannan ga motoci tractors duk ta gyara, ta yi borehole a ƙaramar hukumar Wudil, kuma sannan ta ɗauki mata ta yi musu empowerment, sannan ta biya yara da matasa kuɗin makaranta. Saboda haka aikace-aikacen nan da ta yi shine muke ganin ya dace ta fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil. Kuma wani abin sha'awa, zuwan ta ƙaramar hukumar Wudil ta haɗa kan 'yan ƙaramar hukumar Wudil kaf, babu wani bambancin jam'iyya, babu bambancin gida-gida. Irin wannan muke so shugaba idinga yi. Sannan kuma tana shiga gida-gida gida tana tambaya menene matsalar al'ummar ƙaramar hukumar Wudil, tana yi musu.
Hajiya Hannatu Abdulkadir No Shekin ɗin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyar tana faɗin hakan ne sai ga matashi Musbahu Ibrahim lakabin Sarki Cune ya sake bayyana a karo na gaba domin ɗorawa daga inda aka tsaya.
Mu ƙara jan hankalin gwamnatin jihar Kano, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Wannan tsarin namu na Kwankwasiya, tunda har an zo gaba da za a fitar da 'yan takarkarin ciyaman a ƙananan hukumomi, to dole ne a nemi mutanen da suka yi wannan layin wahala, suka bautawa wannan tsarin da kuɗin su zuwa kafa jam'iyya, zuwa kafa gwamnatoci duk da aka yi. Ba wani abu da aka yi wanda ba su cire kuɗin su ba. Irin mutanen da aka dinga iba, muna zuwa Abuja muna dawowa da kuɗaɗen su a ko ina portfolio local government muna da irin su. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayin ka na jagoran gwamnatin jihar Kano, ya kamata ka buɗe idon ka sosai, ka nemi yan halak malak na Kwankwasiya waɗanda suka yi wannan tsarin wahala, suke bin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, suke bin ka, suke bin Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, a zuba su a ciyamomi na ƙananan hukumomi, domin ba zai yi wani kantomomi su haɗa riga su share su ce wai sun tafi suna neman alfarma a ba su su zarce ba. Ba wani kantoma da ya isa ya zarce, domin mun yadda an ba su dama, me suka yi wa al'umma ma wasu su daga ciki, domin dama ai jagora ya musu alƙawari duk wanda ya kantoma ba zai ƙara dawowa ya nemi kujera ba. Muna da mutane a ƙaramar hukumomi da yawa, portfolio local government, kamar ƙaramar hukumar Nasarawa akwai Alhaji Abubakar Yahuza Gama zannan Kwankwasiya, mutumin da ya iga iba bulabulan kuɗin sa yana zubawa harkar nan. Duk sanda zamu tafi Abuja, motocin da yake iba daga Nasarawa, ni ina dan tarauni mota ta fa 50 nake gani tashi. Dan me in an bashi dama ba zai taimaki al'umma? Mutumin da yake yi da kuɗin sa, kuma shi ƙaunar Kwankwasiya yake yi, dan haka yana cancanta. Abubakar Yahuza Gama zannan Kwankwasiya mutum ne da yake da daman da zai iya taimako, kuma zai taimaki tsarin nan. Kuma duk ya shegen da su Abdullahi Abbas suke mana, su Baffa Baɗa Gundi, idan akwai irin su ba za su zo su ringa mana cin kashin nan ba.
Matashi Musbahu Ibrahim lakabin Sarki Cune ɗin yana waɗancan kalamai ne wato dai da alama ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, la'akari da kalaman ma'ajin ƙungiyar 'yan amanar Kwankwasiya, matashi Nasiru Sale Ƙaura Goje Gamasi, da a yau ya shigo domin yi wa gwaninsa buɗar kai irin ta siyasa a takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa da suke masa fatan ya amsa kira cikin gaggawa.
Kira ga Mu na Ƙaura Goje, Alhaji Yusuf Imam Ogan Ɓoye, ambasadan zaman lafiya, da ya fito ya tsaya mana takara ta ciyaman a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Nasarawa domin ci gaban mutanen ƙaramar hukumar Nasarawa, domin mutum ne na matasa mai son ci gaban matasa. To insha Allah rabbi ba zai ba mu kunya ba. Mutum ne jajirtacce, nagartacce, kowa ya san shi yanda yake tiri-tiri da al'umma ba dare ba rana, baya gajiyawa. Muna fatan Allah kai ya gaji da shi, kuma muna roƙon shi da wannan kiraye-kiraye da muke mai ya zo ya amsa wannan kira namu, ya fito wannan takara mai albarka don ci gaban al'ummar Nasarawa da Kano baki ɗaya. Kuma muna kira da mutanen Nasarawa, kwanmu da kwarkwatanmu, ranar zaɓe za mu fito, ga ɗanku Yusuf Imam Ogan Ɓoye zai fito. Muna kira da kowa da kowa ya zo ya kaɗa mai ƙuri'a goyon baya. Insha Allahu ba za mu ji kunya ba, kuma Allah ya so ya yarda Yusuf Imam Ogan Ɓoye wannan kiraye-kiraye da muke mai zai amsa kiran mu ya fito wannan takara.
Duka dai daga karamar hukumar Nasarawan matashi Nasiru Sale Kaura Goje gama ɗin ne kuma sai muka karɓi bakuncin matashi Aliyu Abubakar, lakabin Alin Aro Dakata, cikin kalamansa masu kama da na jifan tsuntsu huɗu da hoge ɗaya domin haskawa al'umma nagartar wasu 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi da ya hanga ya hango, musamman a ƙaramar hukumar Birni.
Muna ce mai girma gwamna irin yadda ake abubuwa yake taimakon al'umma ga jihar Kano, bai musu rukon sakainar kashi ba, musamman jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ingantaccen shugaba mai daraja, mai imani, mai tausayi, mai kuma tausayin talakawa. Da wannan muke roƙon mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ga 'yan amana kanan guda uku, ga Bahir Sanata Municipal, dare da rana wannan gandu naka na Kwankwasiya da shi ake noma shi, sannan ga Aro Dakata Nasarawa, wa'annan 'yan halaliyar ka ne, sannan ga Rabi'in Alhaji Dala, wa'annan jijiyoyinka ne, tirakunka ne wanda ba za su ci amana ka ba. Mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk inda aka ce ga Bashir Sanata Municipal, ga Rabi'in Alhaji Dala, ga Aro Dakata, wa'annan kai ka fi kowa sanin muhimmancinsu da darajarsu, ba za su kallaci komai ba. Duk abin da kace musu su yi wa al'umma su yi, su ɗau shawara ka da su yi, in Allah ya so ya yarda.
Da waɗannan kalamai na matashi Aliyu Abubakar lakabin Alin Aro Dakata ɗin ne kuma kai tsaye za mu karkara shirin da waɗansu kalaman gugar zana tare da ƙalubale waɗanda ke fita daga bakin SA garkuwar gwamna Abba Gida Gida, Hajiya A'in Jafaru Fage, jakadiyar Sarki Sunusi Lamido Sunusi, akan dambawar zargin yin habzi da shinkafar tallafi ta gwamnatin tarayya.
Audu Ciranci, kun gama ɗora tsohon sarki a gada kama ribala, yanzu ka dawo kan zancen gwamnati da shinkafa. Wa za ka kai ƙara? Shinkafan nan in dai ba a makarantun islamiyyun nan za a yi wa bakin ciki ba. Shinkafan nan ta yan islamiyu ce tun daga cikin birni zuwa tsangaya. Ni kaina akwai fayil ɗina na mutum 270, kuma idan ana musu a ritsa ni, fayil ɗin yana na a ofishin gwamnati, kuma yana na a saman chief of staff. Shine za ka zo saboda bakwa gidan ƙaura, bakwa na Goje, dillalai kun ɗora tsohon sarki a gada kama ribala ya yi gamo da tsakar dare, kuma shine za a dawo kan chief of staff. To kifi na ganin ku bai jarko.
Ajiya, a baya ma fa haka aka yi aka canza mata.
Wannan sharri ne. Allah sarki, bangon sukari malasa bayi mai kyauta ta dama hagun bata sani ba. Allah ja da ran mai girma SSG ya kara maka lafiya. Irin wannan sharri mai SSG yana asibiti a ƙasashen waje. Haka aka zo mu fa aka zo ɗauko shinkafar nan ta ƙungiyoyin mu, duk buhun da aka daga sai ya dare. Sai aka ce a canja buhun nan, a zuba shinkafar nan, a liƙe ta da tsohon buhunta, a sa mata kilifa. Kasancewa ta mai girma shugaban ƙasa ce, dan haka nake so gaya shugaban ƙasa, buhunhunan nan da ake a dinga masu kwari, saboda za a nuna maka masu kwari a dodorido kaga sample. Idan ka ba da baya ba wa'annan masu kwarin ba ne namu da aka zo aka ɗauko tirelar da aka raba mana aka ba 'yan ƙungiyoyin mu. Wani ma na tsaye da ya ci shinkafa ce mai wanka buhu ya fashi.
SA garkuwar gwamna Abba Gida Gida, Hajiya A'in Jafaru Fage, jakadiyar Sarki Sunusi Lamido Sunusi kenan. Da haka madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi Salisu da kuma Alkasim Bala Makwarari, da kariya ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Rediyo Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abdulhadi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.